Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blows. Shiri ne kamar kullum wanda muke kawo muku baki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kamar kullum dai muna sake karɓar bakuncin Honorable kuma Dr. Engineer Suleiman Muhammad Bakar Gumi, ɗan majalisa wanda ke wakiltar mazaɓun Gumi da Bukkuyum a majalisar wakilai ta tarayya. Ba bako bane a wannan shirin, wata 2 zuwa 3 mun naɗo muku wasu daga cikin muhimman bayanai waɗanda a cikin tattaunawa da muka yi da shi a jihar Sokoto a wata ziyara da ya kawo a mazaɓar shi ta Gumi. Kuma muka tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda kusan a ce suka shahi rayuwar al'ummar yankin shi da jihar Zamfara kafatan. So kuma yau ma mun samu wata dama domin mu ci gaba da tattaunawa inda muka tsaya. Mu ɗauki maudu'ai still akan abubuwa na ci gaba wanda aka samu a jihar Zamfara, siyasance, ci gaba ga ɓangaren taimakon al'umma, ci gaba kuma ga sha'anin harkar da ta jibanci al'amuran yau da kullum. Ya shigo wannan ɗakin za mu tattauna, musamman la'akari da cewa jam'iyyar APC tana gudanar da zaɓukanta na shugabanni na mazaɓu a ɗaukacin local government ko kuma ƙananan hukumomi guda 14. Kuma mu kalli wacce mahanga ke kallon ma jam'iyyar tashi, la'akari da cewa mun shiga shekara ta siyasa, shekara ta 2026, kuma gurace-gurace na 'yan siyasa yanzu ne zai fara hitowa hili ƙarara, kuma shi mu ji ina ya dosa, kuma meye makomarsa siyasance, ko kuma me yake tunanin ya koma gaban jama'a ya nema kujerar shi ta House of Reps, ko kuma kila zai gurgusa. Ko mu kalli sha'anin harkar tsaro, mu dubi inda an ka hito da inda ake, mu ga cewa ci gaba aka samu ko kuma ana nan inda ake. Honorable, muna maka barka da shigowa. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa. Tambaya ta farko da nake so in buɗe ma da ita. Jam'iyyar APC kusan a ƙananan hukumomi 14 kuna gudanar da zaɓen shugabanni na mazaɓu da ƙananan hukumomi a yau. Zan so in ji wace gamsuwa kake da ita bisa tsarin da aka ayyana ko kuma aka hito da shi a jihar Zamfara.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu wannan gaba wanda kusan an fara buga ƙararrawar siyasa. Yanzu dama kashi na farko shine a fara Congress, inda za a zaɓi wanda za su jagoranci
Congress. mazaɓu da
mazaɓu na local government. To kuma alhamdulillahi yau rana ta farko. Kuma insha Allah na san zuwa gobe an kammala an yi. To kuma tsare-tsaren da jam'iyya ta ɗauko, wato tsari ne mai kyau da gaske.
Ka gamsu?
Saboda ba don komi ba, ka san kowace siyasa tana da nata kala. Yanzu siyasar da APC ta ɗauko na haɗin kai ne. Saboda an waye gari APC tana da exco har kashi biyu. Ɗaya masu ci, ɗaya kuma wanda Suka yi suna tare da tafiyar.
suka yi ikirari.
So kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To wannan congress ɗin yadda aka tsara shi, an tsara shi ne don za a dawo a haɗe a zama abu guda. Kuma an yi shi bisa kan adalci, bisa kan ba kowa haƙƙin shi, wanda zai sa insha Allahu za a samu haɗin kai bayan wannan congress ɗin. So ni na gamsu da wannan tsarin da aka yi, kuma gaskiya shugabannin tafiyar nan sun yi ƙoƙari, kuma ina kyautata zaton insha Allahu za a samu haɗin kai a cikin jam'iyyar APC.
To, Amma mutane da dama suna ganin cewa fa APC ta cika ta ɓaci a jihar Zamfara, domin girma da ƙarfin jam'iyyar nan ya kai akwai 'yan takara manya-manya a cikinta kuma na kujeri daban-daban. Mutane suna ganin rikicin da aka gaba shine ya za a managing political interest na 'yan takarar nan. Kuma it seems idan aka yi wasa, wanki hula zai iya kai jam'iyyar APC rana. La'akari da experience da kun ka samu a 2019 da kuma experience na 2023, rashin managing matsala at the beginning shi ke sa daga ƙarshe, ba don APC ba ta iya cin zaɓe ba, kamar yadda ire-iren su Ahmad Maradun suka faɗi, kuna da capacity da jama'ar da ka iya cin zaɓe, amma rashin managing internal issues da ke tasowa ko yaushe suka sa APC na samun matsala a jihar Zamfara. How do you see it yanzu, la'akari da irin matakan da ake ɗauka?
To, an ce kyakkyawar safiya tun daga maraicinta ake gani. Kaga wannan shine kaso na farko. Ai ka ji Zamfara tsit.
Tsit kamar ba a zaɓe.
Wannan ya nuna cewa an ɗauko hanya madaidaiciya. Wato duk inda aka sa adalci a gaba, to duk wata fitina da ake tsammani ba za ta zo ba. Dama mutum ɗan adam a siyasa yana son a ce zo ka ji. Yanzu duk kowa an kira shi an ce ga tsarin da aka yi, a yi a gaban shi. In kujerarka ta faɗi, ka san cewa ba wani ya cire ka ba, tsari ne ya fitar da kai. Kaga kenan kowa zai na'am da shi. To wannan kuma in an bi har mataki na gaba har zuwa a kai ga 'yan masu neman takara. Ina ganin in an bi kan ka'ida aka yi abin da ya dace, to ba za a samu matsala ba. Dama duk fatin da ya kawo ƙarfi dole ya cika.
Dole.
Amma ni a gani na ba wai ya cika ya batse ba ne, ya cika daidai yadda ake son shi. Saboda yanzu insha Allah mutanen Zamfara ko a jikinsu sun ji cewa lalle APC tana da alamun nasara a gabanta. Abu ɗaya ne kawai ba mu sani ba, zaɓin Allah. Amma dai in dai ƙarfin al'umma ne, to APC tana daidai gabar da ake santa ta zama. Akwai manyan mutane da kace ai albarka ce. Amma a yi tawakkali cewa Allah ke bayarwa, ba yawan jama'a ba ne. Allah ke ba da mulki. In ya ce ya albarkaci tafiyan nan, zai bata. Kuma to ni gaskiya ina gani alhamdulillahi an ɗauko matakan tsari da zai kawo maslaha har a kai ga zaɓe.
To amma honorable, ƙila wani da zai saurari hirar ga zai cewa maybe ƙila zai samu sharp disagreement da kai, because ko yau abin da ya faru a Talatan Mafara, zaka ga misali akwai ɓaraka mai girma tsakanin musamman 'yan takara na gwamna wanda da ƙuduri na takarar gwamna, kuma ana ganin matsalar tana iya samun foundation daga can. Misali yanzu zaka ga wasu sun yi tsaye ga ɗan takarar da suke so, kuma wasu sun ɗauko na ƙila suna tattalla a gyar. So ana ganin ire-iren wayan abubuwan, ku 'yan siyasa sai ku ce a yi overlooking, ba matsala ba ce, amma ana iya kai gabar da ba ku iya managing matsalar.
Ni ban san me yasa kake kiran siyasa matsala ba. Ai siyasa ce.
To.
Siyasa haka ta gada ai. Kowa ya zo ya fidda gwanin shi ya yi.
A yi ta ja in ja.
Eh, kai kukan kuranka, kai ma wannan ya kukan nashi kukan kura. Haka siyasa ta gada. Ai maganar internal politics ne. Dole a kowa sai haka za a bi a tantance, a tantance, a tantance, a ga waye ke da al'umma, waye cancanta, waye al'umma ke so. Ai shine siyasa ai ko?
Shi ne siyasa.
So kowa kukan kuran shi yake yi. Don me? Don a kai ga zaɓe a ce eh, lalle wani ya cancanta saboda al'umma na son shi, saboda kaza da kaza da kaza da dalilai.
Ai ana tsoratan muku anti-party.
A'a, ai ba
Saboda wasu suna ganin idan 2023 abin da ya wahala ku kenan.
In an ɗauko aka yi zaɓen nan bisa kan adalci, na tabbata maka ba za a yi anti-party ba.
Alhamdulillah.
Dan adalci shine magana. Dan siyasa dole kana wuri ɗaya. In kana wurin nan aka zo baka yi sa'a ba, sai ka haƙura. Amma in an kawo rashin adalci, to nan ne ake samun baraka. Ka gane? Shi yasa na ce maka in an bi tiryan tiryan an yi shi bisa kan adalci, wanda ya samu Allah ya bashi, wanda bai samu ba ya haƙura, kuma a taru a bashi haƙuri, a bashi magana. Gwamnati faɗi take da shi. Ba dole ne kowa sai ya samu abin da yake so ba. In ka san cewa an mutunta ka, an kula da ƙoƙarin da ka yi, aka baka haƙuri, kuma aka ce maka to ka yi haƙuri, wannan wuri kaza ya kamata ya tsaya, kai kuma akwai wuri kaza za a baka in an yi nasara. To faɗan me za ka yi? Iyaka ka zo kai ma ka nuna bajintar ka, a zo a yi, ka nuna mutane cewa eh, lalle kai ma ka cancanta wannan abin da aka ce za a baka, ka cancanta a baka. Ai shine siyasa. Amma in ka ji tsit a siyasa, tsit a wannan gaba, ka ji tsit, Kamar yadda nake ji a Gusau.
Ba wata hayaniya.
Ba wata hayaniya, tsit dai a siyasance. A ce dai wai shiru, to ka san dai akwai matsala.
Kuma Congress Sensitive abu irin wannan.
Eh, amma inda ka ji ana haya-haya a cikin siyasa, ana nan akwai zakaru sun taso a wuri guda a cikin fati ɗaya, kowa na baza bajinta shi. To shine nan ne alamun inda al'umma take.
To amma yanzu ina za ku saka ire-iren su Aminu Jaji, su Sani Wamban Shinkafi? Saboda duk in kana ji yadda ake announcing result ɗin nan, sai dai ka ji wannan daga ɓangaren Sanata Yari, wannan daga ɓangaren Minista Matawalle. Su kuma waɗannan kaji sun sha faɗa cewa ka ce ka yi ta yadda jam'iyyar APC babu su, to ba zai yiwu ba. Ana tsoratar muku za ku gama abin da kuke yi nan, waɗanda ɓangaren da kuka batse su tafi kotu kuma su zama muku lalura.
Zan kaga yanzu Wamban Shinkafi ba zan iya yin shaida a kan shi ba saboda ban kusance shi ba.
Eh, amma dai yana da jayayya.
Eh, ban kusance shi ba balle in baka tabbaci ni, amma Sani Jaji. Sani Jaji na san yana da kishin wannan tafiyar. Ka gane, dan APC ne na asali.
Amma yana da structure shi ta jam'iyya.
Ba duk siyasa ce ai. Kowa baza bajinta shi yake yi.
Basa komar shi yake.
Zakaran shi zakara ne, shi ma yana nuna bajinta shi, wannan ba wanda ya hana. Amma in lokacin da aka zo aka zauna, dole ne shi ma a zo a zauna da shi a yi sasanci.
To amma kun fara congress yanzu nan, hakkuna batun gama ba ku ba shi misali.
Wa ya gaya maka ba a bashi ba? An gaya maka an cire shi? An gaya maka babu? Ai wannan abin da aka
Tun daga wurin membership ya fara kokawa.
Tun ka gane.
Registration. An kima magoya bayan shi ga zargin da
A amma an musu ai.
Daga baya.
Eh, kaji ya ci gaba da kukan ba a mushi ba?
A ban ji ba.
To, ka gani ai wato ka gane Siyasa haka take, in kai shiru sai a tafi a barka.
Amma dai na ga ya ji ya koka da shugaban jam'iyya na ƙasa.
Amma in ka fito kai magana, kai koka, sai a duba maka kai ma a maka. Ina ga abin da ke faruwa kenan. Insha Allah ni na sani Jaji mutum ne wanda yake da kishin tafiyar nan, kuma ina kyauta zaton in an kira shi aka zo aka zauna za a samu maslaha da shi. Shi
Sani Wamban Shinkafi.
Sani Wamban Shinkafi shi ma ina kyauta zaton shi ma haka yake. Ka gane, amma ban iya shaida akan shi.
Gaskiya ne.
Amma dai ni na sani insha Allahu in an kai ga gaba, kowa aka kira shi a zo a zauna a samu maslaha, na tabbata kowa zai ba da maslaha. Makasudi dai kowa a bashi haƙƙin shi. In an zo aka yi adalci aka ba kowa haƙƙin shi, Jayayya ta ƙare.
Jayayya ta ƙare.
In ka ji ana kuka, wani yana ganin kaman bai samu abin da yake so ba ne, ko yana ganin kaman ba za a mishi adalci ba. Amma an zo an ce a'a, kai zo gashi ka fahimta kaza da kaza da kaza ne.
Ga dalilan da yasa ba za a yi
ga wuri kuma kaza da kaza da kaza, kowanne kana iya shiga. Gwamnati faɗi take da shi, za isa ta ɗauki kowa.
Gaskiya
Ka gani? To shi yasa ni nake gani APC har yanzu akwai daman ma wasu su fito su nema.
Na fahimce ka very clearly.
Dan in baka fito ka fara nema ba, ba za ma a san da kai ba.
Gaskiya ne.
So ba matsala a cikin, ni nake gani insha Allah.
To yanzu kamin mu hita harkar siyasar nan, zargin da 'yan jam'iyyar PDP suke muku cewa ku ke kutun kutun ku hana gwamna ya shigo cikin tahiyar nan ta APC. Duk da yanzu it is very visible cewa jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ya takara ya ci zaɓe a cikinta, kusan is dying in crisis. Suna kotun karama, sorry, ɗaya daga cikin high court ta upholding convention ɗinsu, an tafi wata kotu kuma ta rusa, yanzu suna court of appeal. Allah ɗaya ya sani. Kuma ga gwamnonin PDP nan suna ta fita suna barin jam'iyyar. To ana ganin dai ba zai tabbata ba gwamna ya zauna ba party, kuma yana so ya shigo APC nan. Ku kuma wai me yasa kuke tsoron ya shigo APC?
A'a, ba nake A'a, ba wani maganan tsoro.
Zargin da suke yi, ku kuke tsoron ya shigo?
Shi dai yake tsoron yanda zai shigo, me in ya shigo me zai tarar?
Gwamna zai ji tsoron shigo a jam'iyya?
A to sosai mana ai, party APC kamar yadda ka faɗi da farko ta cika. Akwai manyan mutane, akwai kowa.
Ta cika, gaskiya ne.
Ka gane? Yawan mutane ba shine wai nasara ba.
Gaskiya ne.
Ka gane, Allah ke bada nasara. Amma fage ne wanda ya kamata a ce ɗan siyasa ya san cewa in yana ciki yana da damar da zai iya baza bajinta shi ƙwarai, kuma platform ne na ƙwarai wanda kake iya takara a kan shi. So shi kan shi gwamna sha'awar shigowa yake yi aiko.
Kwarai ko.
To yanzu in za ka shigo wuri dole sai ka yi sallama, ka zo ka zauna da masu gida ku sasanta sannan ka shigo. Amma ba za ka ce ka shigo gidan da akwai jigajigai ba, ka ce ka faɗo sama kawai ka Ka gane?
Su kuma tunkahun da suke muku gwamnati fa suke da ita.
Ai ba maganan gwamnati ba ne ai. Ai inda a ce yana da tunkahon gwamnatin, ya san cewa zai iya nasara a PDP da yake. Kana ganin zai nema ya shigo APC?
Duk abin da ya koro duk abin da ya kori bera daga cikin rami ta fada wuta, ka san abin da ke cikin rami ya fi wuta zafi.
Saboda rikicin da ake jam'iyyar Kusa. Ƙwarai ko. Ya fi wuta Zafi, ƙwarai ko.
To ina ga abin da ke faruwa kenan. Inda ka gani ana cewa APC kaza kaza, amma sai yana so ya zo ya kutso ya shigo kenan, inda yake ya san wuta ne. Tunda na ji ana magana independent candidate, na ce to akwai matsala.
To amma yanzu in ya shigo
Kana kan kai gwamna, kana da party, sannan kuma kana magana independent candidate, ka san cewa ai
To ai is visible, kowa san partin su akwai rikici yanzu.
Eh to.
Kuma ba za ka dogara ga jam'iyyar da aka rikici.
In zakara ne, ya ɗauki APGA mana, ya fada APGA.
Kana ganin yanzu ya ɗauko APGA ba zai canza Zamfara ba ko SDP?
Ya je ko ya ɗauko SDP. Ya je Ya gwada mana. A to dole sai APC zai shigo? Ya je APGA, ya je AP, za su nan da yawa.
Su suna cewa suna ta cewa Shugaban kasa da makarabai haka son gwamnan nan ya shigo.
Ni ba ban kiya shigo APC ba fa, ka gane? A shi da yake so ya shigo. In gwamna, in shugaban kasa ke so ya shigo, zai kira kowa ya ce zo ina su ga inda
Kamar yadda aka yi Kano.
Ba dole a yi ba, shugaban kasa ne fa. To amma akwai mutanen da suka reni jam'iyya shekara da shekaru.
Gaskiya.
Ka gane? An yi na farko, a zo a yi na biyu kuma, ai dole sai an duba.
Gaskiya ne.
Kuma ba wai kasa aka yi ba, an yi abin da ya kamata. Zaɓen ƙaura ya nuna cewa eh lalle jam'iyyar ƙasar nan ta karkata zuwa APC. To ai duk shi yasa goyin duk wani wanda ke takara a wani fati ya karye. Ka gane? So yanzu in yana so ya shigo, ni dai Suleiman ban ce kai ya shigo ba. Bismillah, ya shigo. Amma in za ka shigo, kar ka shigo ta taga, ka buɗe ƙofa, ka yi sallama, ka shigo, ka nemi izinin masu gida, sannan ka nemi wuri ka zauna.
Honorable, yanzu tsoron da ake in irin gwamna ya kwaɗo muku a jam'iyya, dibi rikicin da ake yi a Kano. Yanzu ana magana a raba jam'iyya 60-40, a raba gwamnati 60-40. Yanzu kai irin ka da adda manya-manyan jigajigan 'yan siyasa a constituency ka, irin su sarkin yaƙin Gumi, irin su mataimakin gwamna, ire-iren su Bargaja, duka 'yan siyasa ne sananni. Yanzu an ka rukuto masu cikin jam'iyyar APC, kana ganin ba a jawo ma wata sabuwar darga ba?
Ba wata dargar da suka jawo. Ai titin jirgi daban da na Na mota daban da na jirgin ƙasa daban.
Babu. Na mota daban.
Kowa da nashi layi. Ko an shigo ni, abin da na sani a yanzu gaban nan, abin da na sani cewa duk abin da Allah ya tanada a gaba, in dai Allah ya ƙara ara min lokaci, to ya riga ya tanada mun shi.
Gobe bakwai ne. Ya tanada
So ba na wai rasa bacci wai a APC ta cika akwai jigajigai, ban sani ba. Abu ɗaya ne ni damuwa na: al'ummar da nake wakilta su yi farin ciki da ni. In na same su sun yi suna farin ciki da ni, to alhamdulillah. In sun taru sun ce Suleiman ya isa, ka zauna ka huta, walillahi alhamd. Dan ni wakiltan mutane nake yi, kuma su nake tare da su. Ni shine damuwa na kawai, ya zama cewa al'ummar da nake wakilta ta mun shaida ƙwarai, kuma ta zama tana farin ciki da ni. Duk komi kuma daga baya zai zo ya bi baya.
Kwanan bayan mun tattauna da kai akan matsalar tsaro, kuma interview ka mutane da dama, ni personally ne interview da mutane da yawa sun ga cewa akwai fikira da ilimi tattare da bayanan da kai akan naka shawarwari da ka bai na yadda za a improving sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Kuma akwai masu tunanin cewa shawarwarin da ka ba da wa gwamna ya amfani da su, domin dai jiya Christopher Musa, ministan tsaro babba, ya zo ya kaddamar da motoci irin wayan ga tankoka na yaƙi, armour tank da ka ba da shawara a siyo, kuma har da drums ɗin ga suna an kawo. Wasu na ganin cewa fa duk da ƙarfin adawa, kila shi ma gwamna ya yi reasoning da naka tsari na tunani da shawarwarin da ka kawo. How do you feel idan za a ce kana iya ba da shawara on the platter of gold a kafafen yaɗa labarai, kila gwamnati ta ɗauki wayannan shawarwarin ta yi aiki da su?
Ka gani, abun farin ciki na ɗaya cewa mun fara fahimtar cewa a maganar tsaro babu siyasa a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ni tsakanina da Allah na ba da wannan shawarar, saboda ba wai dan yau ya kaddamar da motocin nan, in an samo tsaro shi ya ƙara samun riba ko?
Ƙwarai ko.
Mutane za su yi farin cikin cewa in suka yi aiki, aka yi abin da ya kamata, aka samu tsaro, shi zai fara riba.
Credit zai je gare
Amma me ni zan fara jin daɗi saboda me? Al'umma ta ta koma gona, ta yi aiki, ta yi abin da ta koma zaman lafiya.
Allah ya wani da shawara.
So kaga kenan maganan tsaro, babu maganan siyasa a ciki.
Kaga babu political party line.
Gaskiya a wannan gaba zan jajinta, zan jinjina mishi na wannan ƙoƙarin da yi. Kaga ka ji dan adawa ya ba da shawara ka ɗauka ka yi aiki da shi, to abu ne mai kyau.
a ɗauka kuma
Wanda ka ya aje siyasa gefe, ya bi shawarar da za ta fi da al'ummar shi.
Da ma kai ma al'ummar da Kaka wakilta.
ɗauke ta yayi. Ka gane, ko da bai kira ni ya ce mun, "Suleiman, na ɗauki shawarar ka ba, na gode," ni ba damuwa, wannan ba matsala. Alhamdulillahi dai ya bi shawarar nan kuma ya yi abin da ya ci, ya siyo APC wanda zai kare sojojinmu da jami'an tsaro.
Kuma ga drone Drones nan.
Kuma ya ɗauko drone wanda zai ba su haske su gani inda suke shiga, duk inda mugun mutum yake za su gan shi kafin ya gansu. Kaga wannan abu ya yi kyau. Kaga na ɗaya, yaƙin zai juya in an yi amfani da su yadda ya kamata, saboda mai jami'an tsaronmu na ɗaya suna cikin kariya na motan nan.
Gaskiya ne. Compared to Hilux da kace a lokacin da.
Ka gani Hilux, yanzu Hilux da ya saya da ina suke?
Wallahi gaskiya.
Amma wannan in an tsaya aka yi tsari mai kyau, to ana iya karar da matsalar nan.
Gaskiya ne.
Tsari mai kyau, ka gane, wanda shi kuma in yanzu aka zo, ba wai a ce kawai a tsaya kan titi ba ana gadin titi, a fara bin su. Kaga Adabka.
Misali dajin Adabka Keram.
Adabka hanya ce da suke bi daga Gando su bi Adabka su shigo su yi ɓannar da suke yi duka Zamfara ta yamma, Gumi ta yamma. Kaga wannan hanyar Mayanci
zuwa Anka.
Zuwa Anka, zuwa Gurusu, Gurusu zuwa Gando, duk su ƙoƙari a yi focusing a wannan yanzu tunda akwai wayannan motocin da kuma wannan drone da zai iya zuwa ya nuna inda suke da kuma wannan situation suke.
Gurusu, ɗaki takwas.
To yanzu a ƙara neman gwamnati ta ƙara bashi daman a kawo mishi Air Force ko su bashi helicopter ɗaya mai ɗauke da bindiga. Su wayannan motocin su kare hanya, helicopter nan ya je ya tarwatsa su, sun fito su haɗu da APC da sojoji ana jiran su a gama da su.
Shi kuma drone ya haska.
Drone na nan na gaba, duk inda za su yi zai ce sun yi hagu, sun yi dama, sun yi kaza. Ai amfanin shi kenan a ƙara ɗorawa. Sannan kuma banda wannan, abun jin daɗi kan maganar APC ko shine zaka ga police biyar ko soja biyar cikin APC.
Ya yi taron Hilux.
Ya fi taron Hilux 10. Kuma barayin nan kan mashin ba sa wagi da su.
Gaskiya ne.
Na ɗaya, ɗan sanda zai je ya aiki ya dawo cikin kwanciyar hankali, ya san cewa yana da kariya. Ya aikin shi ya dawo gida ya ga iyalin shi kamar yadda ya to kaga wannan shine akwai abun daɗi a ciki. Sannan ba wai maganan yanzu a kawo APC da drone bane kawai fa. Ka ba shi kariyan abun nan, dama abu uku ne.
Motivation.
Material.
Kayan aiki.
Personnel.
Su masu yin aikin.
Logistics. To ka gani yanzu in ka ɗauki ka fara kawo material, ka kawo kayan aikin da ya fara da zai dace a fara aikin nan.
Ka nemi redeployment.
To personnel ɗin nan wanda za su shiga wannan kunkurun nan fa, ka shige ta fa kaman dutsen guga kake ciki. Ka gane?
Saboda zafi.
Saboda zafi. So ka san kenan wanda zai shiga ciki ya zauna cikin ba ƙaramin sacrifice yake ba shi ma. Amma ina da rayuwar shi kana cikin kariya, wanda gara zafin da a halbe ka ka je ka yi jinya ko ka mutu.
Gaskiya ne.
To kaga ba wannan kaɗai ba ne. Don Allah ya duba welfare ɗin 'yan sanda da soja da suke wannan aikin. Ya ba su allowance ɗin da ya kamata. Sannan kuma ya tara su ya gaya musu cewa fa duk wanda Allah ya sa rayuwar shi ta ɗauku yana da package da iyalin shi ba su wulaƙanta ba. A aje musu abin da za su je su kama sana'a ko su yi wani abu su gyara rayuwarsu kar su wulaƙanta. Dan ba zai yi babanka ko mijinki ya je ya mutu a gaba ba, sannan a zo kawai kwana 2 a ce tashi ka fita, ko kuma ku shiga titi kuna bara. To kaga an yayi ɗaya, yayi na biyu, ya ba gyara allowance ɗinsu da haƙƙoƙinsu da me Yawa.
Kuma a tabbatar haƙƙin na kai.
Sai na uku, logistics. Ka kai mota ka aje ta, babu logistics, mai, service, gyara.
Ko a kai amo ka ga ta ba ta faci ciki kawai.
Eh, ka gyara Ka gane, in yi ƙoƙari dole sai ya jure yayi wannan, dan shi yafi wahala. Saka mai motan nan, in an je daji ba a kashe ta.
Ba a kashe ta.
Ya ba a kashewa, sai an shiga an fito, sannan ta zo gida cikin comfort a kashe. To man da ke sa ba wai a inga ba su man 30,000 ba ko 30 liters su je don su dan dawo ko su yi parking suna jira a zo a wuce da mashin a sai hali ba. A ka cika musu tanki da mai, ka ba su standing order. Sannan kuma ba wai kawai a ce ga APC ba, gashi ku shiga ku tafi kawai. A'a, a yi tsari, ku yi target, tunda zai kashe kuɗi na maganar logistics ko to ya yi targeting wata 6, ya ce ga outcome ɗin da nake so in samu.
Value for money.
Ina so Gando ta watse, Ina son dajin Gando zuwa nan gurin babu ba bandit, duk an kore su. Ina son wannan Danwari.
Dajin 'Yan Wari.
Dajin 'Yan Wari ya zama cewa mutanen garin suna shiga gona ba sai sun biya haraji ga ɗan ta'adda ba. Ya sa musu target, ya ba su lokaci, sannan ya ba su abin da suke so, ya ba police da soja wanda suke ana biyan su albashi, amma kai ne chief security officer, suna ƙarƙashin ka, ka ƙara musu su samu kwanciyar hankali.
Kuma kana da
Ka gane? To wallahi in kai musu haka ko sai yayi mamakin yadda za su yi bajinta a wurin yaƙin nan. To in yayi, ya ba su wata 6.
Kana da yaƙini?
In yayi cikin wata 6, to tutar shi ta ƙara ɗagawa.
Za a samu
Ka gane?
Amma mutane za su ce faɗa adawa ne maka ba gwamnan gaskiya.
A'a, ɗagawa. A ni ba maganan ya je, ai mulki na Allah ne.
Haka ne.
Ka gane?
Eh.
Mulki na Allah ne. Sannan mu kuma mu a shirye muke, muna son ya zama cewa wanda za mu faɗa da shi, shi ma zakara ne.
Gaskiya ne.
Sannan in mun yi nasara, mun san cewa mu ne zakaran da ya fi zakara, ko?
Haka ne.
So ba matsala, wannan ba zai hana mu fito mu buga da shi ba, in Allah da kuma mu ka da shi. Ka gane? Amma akalla na sanya in zai tafi, alƙawalin da muka yi da shi lokacin zaɓe, neman zaɓe, na cewa zai kawo tsaro. Yanzu ana maganan a shiga
Shekara Mun shiga election yama.
shekarar zaɓe. An shiga election year.
Nan da wata 2 ya cika shekara 3.
Sannan yake haɓasa. Alhamdulillah, is gara, is better late than never. Akalla dai an yi din kuma ya fara ɗaukan direction, is good. Ka gani? Eh, to ni haka nake. Kaga maganar da nake yi lokacin, ba wai sayan kayan bane ka motocin sharan titi da aka siyo, kana ganin su a titi suna shara yanzu?
Gaskiya. Sai can baka rasa ba.
Da kuɗin motocin nan aka sa aka ɗauki mata suna share gari.
Yan gudun
An ba su aiki su inga share, kowa a bata gefen da za ta inga sharewa kullum, ana bata albashi, ya fi sayan motocin nan. Yanzu ga su nan baka ganin su a gari. Yanzu kwana na 2 a cikin Gusau ban ganta ba har yanzu.
Sai can baka rasa ba dai kakan gansu.
Ka gane? Kila shi ai ka san ana samun wani mai ƙwazo yana da kula, dan shi ya so ya ci gaba da aiki zai tsaya ba. In cikin 10 ɗaya na aiki, me aka yi?
Percentage is low.
To kaga shine yanzu ba wai ka sayi kaya bane ka watsa, kamar bus service ɗin nan, shi ma dole sai ka yi tsari mai kyau wanda zaka tabbata an samu maintenance.
So yanzu motocin nan, honorable, in your own opinion, shin a basu ƙarƙashin management na jiha, tunda muna da kamar misali yanzu community protection guard as a squad na jiha, kuma with even a retired commissioner of police or AIG for that matter yana managing, ko a'a a ɗauke su a ba conventional security agencies? Because yanzu nan confusion, wasu suna cewa is better tun yana da nashi protective guards da ya engage, kuma suna aiki in collaboration with wayan conventional jami'an tsaro, ya ba su, don su suke zaune a ƙananan hukumominsu maybe da mazaɓunsu. Wasu suna cewa a'a, a ba jami'an tsaro, in akwai buƙata su ta yi. So I don't know, kai in your own perspective.
Ka gani, wannan community guards gaskiya ba a yi training ɗinsu don su shiga su yi yaƙi ba, amma su kare gari, ko? Ya ƙara ƙarfafa musu su kare gari, don in za ka yi yaƙi, in ka ce za ka tarwatsa inda suke, su wanda za ka tarwatsa ai watsiya za su yi.
Gaskiya ne.
Ko? Wasu cikin gari suka yi.
Ƙwarai ku.
To a bar community guards, a ƙarfafa su su tsaya su kare gari, garuruwa a sa su suka kare gari. Sannan in za a yi operation a sanar da su, ku zama on alert. Amma yaƙi aikin soja ne, yaƙi aikin mopol, military police, wannan mobile police da sauransu. Ka gane? To haka za a bi soja gaba, mopol A haɗa su joint task force, a ɗauko police a sa a bayansu, a ɗauko CGP a sa a can baya suna kare gari.
Mopol na biye da shi. Good.
A je a yi yaƙi, a yi tsari mai kyau. Ka gane? Kuma a ce details ɗin faɗan nan irin ba abin da za ka faɗi A public ba.
A public.
Wannan kawai kaɗan ne. A su yi tsari mai kyau, kar a bari a ce wai a tura wa'annan ba a yi training ɗinsu da training ɗin shekara ɗaya ya isa ka shiga kai yaƙi a cikin daji.
So amma za ka ga Mutanen community na da confidence a kansu.
A su kare gari. Kaga ai suna da setback. Mai ɗauke da AK, AK na halbin mita 600.
An baka bindiga mai batir.
An baka bindiga mai batir wanda ke halbin nawa?
Short range.
Ka gani, bai wuce 30 meters ba yake halbi. So kai kana can da AK kana halbo harsashi yana zuwa ya samun ka, kai ka halba yana faɗi a gaban shi, ta ya za a yi ka kai shi faɗa?
Ka gane? Ai shi yasa aka ce soja shine a gaba, saboda me? Shi AA ɗin nan tana har kilomita 3. So in ya halba kilomita 3 zai samu. Kai ka halbo AK 600, kaga kenan kai ne soja, shi sa kake gaba.
Gaskiya ne.
Saboda kai naka yafi ƙarfin nasu. Sannan kaga police shi kuma AK ce aka ban mishi. AK shine za su kabza. So kaga mai gudu bai iya ɗaukan babban bindiga AA yana gudu. Dole ya riƙe AK ya gudu ko sai ya je ya haɗu da police mai AK ɗan uwan shi. In ka tsallake soja har a je Ga NCPG, su kuma su tsaya su hana su shiga gari.
Ga NCPG.
In za su bi, su bi daji su ta tafiya, amma dai ba su shigo gari ba. So kaga duk tsari ne, ba wai tsarin yaƙi dole sai masanan yaƙi sun zo sun tsaya sun yi tsari, sun ga ko kamar faɗan da za a Gando ba irin shi za a Tsafe ba.
Yanzu kai a ra'ayinka dai a ba jami'an tsaro conventional. Akwai dole.
Kowane da nashi irin tsarin da za a mishi.
Yanzu kai a ganin ka dai a ba jami'an tsaro conventional wayan ga motoci.
A shi haka ya kamata.
To.
Haka ya kamata a ba su abin da zai kare su su yi aiki. Yanzu babu shi suna yi. Soja nawa suka mutu a Zamfara?
Allah ba adadi.
Police nawa suka mutu a Zamfara?
Gaskiya.
Amma in an ba su kayan aiki, kana ganin ai da ba mu samu irin casualty na soja da police haka ba. Su shiga su yi faɗan su dawo gida. Ka gane? Shine ake so.
To amma yanzu ana ganin ku zaka ji mutane, musamman su 'yan jam'iyyar PDP, suna zargin ku federal lawmakers ɗin nan ba wai ma ku ba gwamnati support ba, ba ɗaiɗai ku ba, generally suna yi muku jam'i. Za a ga yanzu za ka ji sun ce suna da influential mutane. In ka dibi Senate yanzu, ire-iren su ya daga komi, amma sai ka sun ce ba a ganin ku kuna tashi on the floor kuna tattauna matsalar tsaron nan ta Zamfara. Komi sai ku yi putting blame ɗin nan ga gwamna, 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 whereas ku kuna da opportunity da za ku iya supporting nashi. Gudan ministan tsaro ma ƙarami muke da shi wanda ya kamata ya aiki hanya. Jiya na ji wani yana analysis ya ce abun kunya a ce yanzu za a kaddamar da motocin yaƙi, Matawalle ba a ce ba Matawalle aka gayyata ya kaddamar ba a matsayin minista na tsaro ɗan jiha, sai dai Christopher Musa.
Wannan ba laifi ba ne an kira senior minister ya zo ya kaddamar da abu. Ba ni ban ga laifi a ciki ba. Amma shi inda dai ya cire siyasa a wannan matsalan ya kira minista, na tabbata zai zo.
Kana da yaƙini Matawalle
Na tabbata zai zo. In dai har ya ba shi gayyata ga abin da za a yi da zai taimaki al'ummar Zamfara, ni na tabbata maka zai zo.
Musamman ga harkar tsaro.
Kan harkar tsaro. Ka gani? To in ya yi abin da ya kamata, ya siyo ya kawo, ya kira Christopher Musa shine senior minister.
Shine senior minister babba.
Ya zo ya yi, to senior zai zo ya jawo minista ya zo, dole ɗaya ya zo ɗaya ya tafi, ai ba matsala a ciki. Kuma ni dai ban ga illa a nan ba.
To a dawo ga kan ku federal lawmakers, an ce kamar harkar tsaron nan ku bata dame
Kaga harkar tsaro ni na sani, don kowa kukan gidansa ya sani ko.
Ƙwarai ku.
Na sani dai ba wanda zai ce ni dai ban kai ƙara ba, ban kai kukan rashin tsaro a cikin majalisa ba.
Kowa na jin ka
Na yi wannan, an yi, an yi, an yi. Sannan ni na sani duk ɗan majalisar da ke Zamfara, daga APC, daga PDP, ya yi wannan kukan a floor.
Har Senate ko reps kake?
Duka, har Senate, ba wanda bai yi ba. Ka gane? Sannan kuma wani lokacin ba ma wai magana ba ne, ni na sani akwai wanda suke Senate wanda sun yi abin da gwamna ma bai yi ba. Ai maganar tsaro ba wai ma faɗan ba ne yaƙi kaɗai. Ka gane? Ka ilmantar da matasa saboda me? Kar su faɗa irin wannan abun. Kan shi ma maganin tsaro ne.
Ƙwarai ku.
Ka san da mai girma Abdulaziz Yari ya ɗauki yara 2,000
Under scholarship.
Under scholarship har sai sun gama makaranta.
Ƙwarai.
To in ka duba rippling effect na wannan kaɗai, dole ka mishi uzuri.
Gaskiya ne.
Yara 2,000 scholarship complete sai sun gama makaranta.
Up to university.
To in ka duba duk kowannen su ya gama karatu, ya yi albarka, iyalin shi, nashi, yan uwan shi da waye waye duka.
Kuma akwai prospective CBN governor,
Ba abin da ba za a samu ba.
Komai za a iya samu.
Duk mutum ɗaya da ka ilmantar ko ka ilmantar da al'umma ne. Sannan ka duba mutane, yunwa na sa ka shiga crime.
Ƙwarai ku.
Ka san dai ba wanda ke ba da mutane tallafin abincin da za su ci da rage raɗaɗinsu kamar shi.
Gaskiya ne.
Duk Yana cikin fannin tsaro.
Kwarai ko, shi suke ce ma psychological security.
Ka gane, security fanni fanni ne, ba dole a ce a ɗunguma a ce wai A ɗunguma a ce wai abu guda za a yi ta.
physical da muke ta magana.
A'a, dole in wani ya kama can, wannan ya kama can, amma haƙƙin tsaro na jihar Zamfara in ya rataya kan wuyan gwamna.
Amma yana cewa ba shi a chief security officer ba.
Dan shi A'a.
Kun dai ce mai chief security officer fa.
Ai mutum ba zai zo ya canza constitution rana guda ba. Constitution abin da ya ce, the governor is the chief security officer of the state.
To amma sun ce wannan kawai statement ne.
To ba gashi ya sayo APC ba?
Bai da control na soja da 'yan sanda.
Dakata, ba ya sayo APC ba?
Ya so APC.
Titi nawa ya kashe kuɗi yayi, nawa yayi titi? Airport kaɗai ba wurin biliyan 60 da wani abu ne?
Wannan abu.
Aba. Inda a ce yanzu dai airport, a sauka a airport, muna iya haƙurin rashin airport tunda muna kan shi. Amma wannan APC yana hawa kwanan 100, first 100 days ɗin shi ya zama ya launching wannan APCs ɗin. Mun san cewa eh lalle He mean business.
You mean business.
Ka gane? Ba wai kai CGPA is a good initiative, amma CGP mai pump action ba zai iya faɗa da mai AK ba, ba zai iya faɗa da mai wannan AA ba.
Gaskiya.
Ka gane? So kenan lip service ne kawai. Sannan ka yi training mutum less than one year ka sa shi ya je bakin daga. Su wannan shekara nawa suna cikin daji suna faɗa?
Gaskiya. Sun shirya kansu.
Sun shirya. So kaga kowane ɗan majalisa, dawa kan maganan ka, ni na sani duk kowannen su da ɗan APC da ɗan PDP, ba wanda bai tashi tsaye yayi magana ba akan tsaro. Sannan ba wanda bai sa hannun shi ba, dan wani magana faɗi ake a floor, wani kuma a ƙasa ake yin ta.
Dole.
Duk ana nan ana yi. In an yi meeting a zauna a ce eh, abu kaza ya kamata a yi, abu kaza ya kamata a je a yi pressure group, a samu wani a ce to ya kamata a yi kaza. Ai akwai lokacin da shi Matawalle ya ƙoƙarin wayannan mai suna wannan ranch nan da aka gina.
Cattle ranches na
Cattle ranch na ruga da aka gina. Kan cewa gwamna ya sa hannu a mai da shi
wurin training.
A'a, ba wurin training ba, a kawo unit na soja. Na soja ko mopol ne, ina jin ko mopol.
Sojojin ruwa kamar saboda daban nan ta
Dan a aje su guri uku a kawo su wurin, ya ki sa hannu.
To amma suna cewa
Saboda ya kawo credit din Matawalle kenan.
So amma suna ta zargin ruggan ma yanzu nobody is talking about it, ba amma san suwa ma.
To ai bai kamata a bar wannan ruggan nan, abu ne mai kyau. Eh, an kashe kuɗi da yawa, an yi abin da ya kamata. Eh, to ai simplifying din shi. Na ɗaya, in kana faɗa da mutum kuma kana son ya canza, to kana faɗan amma kuma kana ba shi hanyar da zai fito, don ba duka za ka ce wai kowa kowa dole ne wai mugu ne ko lalatacce ne.
A converting shi to
To ka hana wanda suke cikin gari ko shiga dajin, ka ce kai da kai da kai da kai da kuke zaune cikin gari lafiya, to ku zo a ba ku wuri permanent ku yi kiwo, a ɗauko shanu a baka ka zauna can. Wani ya ga cewa Allah ya keɓo hankalin shi, ya ga cewa fa wannan abu da yake ba daidai ba ne, ko cikin yaƙi ya yi saranda ya miye mi aka zo har aka ga cewa eh, ɓannar da yi ba ta da yawan da sai a ce ha ko sai an kashe shi ko sai an mai wani hukunci a ce za a yafe mishi. A zo a ce to a jama kamanka ga wuri a gyara, at least rugar kar a batta ta ɓaci. Yanzu an kashe kuɗi an yi ruga, kai ka zo don ba kai kai ba ka ce ba za ka ƙarasa ba. Me yasa? Wa aka yi wa kai ma hasara?
Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara kai ma hasara. Amma ka ƙarasa, ka tsaya ma, me kun kai wayannan manyan tituna, ka ce wani project aka fara yi aka yi abandoning kamar shi rugan, sai ka je ka ƙarasa, ka yi putting in shi to use.
Kamar yadda Abdulaziz ya 2011, irin su Yariman Bakura, Court of Appeal na shari'a, duk Mahmud
Ya tsaya yana cewa wai ai ba ni na fara yi ba.
Duk ya karasa.
To abin da ake son shugaba ya zama cewa ka cire idanka ga cewa wai kai komi sai an ce kai kayi sannan a ce ka samu yabo. A'a, shi wanda ya fara yin wani abu, ko da a ce kai ka zo baka ga amfanin abin da yake yi ba, to ka ƙoƙari ka gyara abin ya zama mai amfani. Ba zai yi a ce kamar yadda ya yake ƙoƙarin gyara wannan gidan nan.
Kamar airport din
A'a, da airport da wannan gida da ake na Commerce House ne ko menene?
Okay, investment house.
Investment house.
Kaga wannan
Kaga da yake, kaga yana da kyau haka. An daɗe ba a ƙarasa shi ba, amma Yawwa, to yayi duk inda ake da investment, to ka ƙoƙari ka sa kuɗi ka ƙarasa shi Zama useful ma mutanen Zamfara.
asibitin tasha ta Shinkafi. Sai a Saving kuɗin mutane.
Sannan sai ka zo, titi na da kyau fa, gyaran gari na da kyau.
You always emphasize, amma dai akwai priority.
Ka gane? Yana da kyau, amma dole sai ka bi priority, ka bi shi ɗaya bayan ɗaya har a zo aka cikin titi 10 ka ɗauki biyu uku da a crucial ka yi, saura ka ɗan jira, ka ƙoƙari ka ɗauki kai ka tada mutane, ka empowering mutane su fara zama da ƙafafunsu.
Very important.
Ka gane? Ya zama cewa ko da za ka zo yin titi a Damba, mutane sun riga sun gama gina gidajensu, sai ka zo ka musu titi, ka kai musu infrastructure, kai musu ruwa, kai komi. Ka gane? Kaga kayi aiki daidai da muradin lokaci da mutane.
Gaskiya ne.
Kaga gidaje sun yawa a nan, sai ka kai musu infrastructure Su ji daɗi.
infrastructure suke buƙata.
Ka gane? To wannan kaga ka yi shi daidai lokacin da ake buƙata, sannan ka facing other kai ko kula da mutane. Kai kakka ga magana da kula da 'yan siyasa ko wanda suka tsaya suka yi fafutuka ka tafi ko Yana da mahimmanci ƙwarai.
Suka taimaka. Kwarai ko. Don you still come back to the mic. Za ka dawo musu.
Ka gani? So anyway,
To yanzu mu ɗauki sulhun nan da mutane, ka san ita gwamnatin Zamfara ta yi making declaratory position ba ta sulhu. To amma community individually, maybe waɗanda suke ganin kila wutar ta yi wuta, za ka ga su suna sulhu don ɗaya su samu dai su ci gaba da zama a wuraren da suke. Ina so in ji yanzu a level ɗin da ake with relative peace da ake, ya kake gani za a yi domin a yi sustaining, tunda sulhun yana aiki wanda suke at community level, babu gwamnati ba komi, but maybe su suka san hanyoyin da suka bi domin dai barayin nan su basu su zauna. So ya kake gani za a ce mutane sai sun koma da kansu suna negotiating makansu part to peace?
Kaga wannan ya nuna cewa gwamnati ta kasa ne. Su mutane da babu gara ba daɗi.
Gaskiya.
Amma duk inda aka yi sulhun nan, in ka kira mutanen nan, cikin kunci suke zama.
Wallahi gaskiya ne.
Abu ɗaya ne kawai dai, an baka da rayuwarka, amma ba dignity. Inda ɓarawo zai zo ya kwankwasa maka ɗaki ya ce shiga nan, ni in shiga nan cikin gidanka. Za ka yi noma, ya ce sai ka ba shi haraji. Ka yi kai a ɗan warin daji, ka san me suke yi? Sun ce an yi sulhu ba? Sun yi sulhu da su.
Sun yi sulhu su mutane.
To In za su ce ku je ku yi noma, in kun zo harvesting sai su ce sun ba ku kwana 3 ku yi harvesting, amma sai kun ba da miliyan kaza. In kun biya miliyan kaza din, da kun fara kwana ɗaya na biyu, kafin ranar ta ƙare sai su sako dabbobin su ma su ci. Sai ku zo kuna ɗiba dabbobin su na ci, sai ku zo a haɗe a watse su sun ci ganima ku. Wannan shine sulhu? Kuma a ce wai a bar su haka, ba zai yi ba. Gwamnati dole ta tashi tsaye ta kare al'umma. In ba ta iya kare al'umma, kai ba ka iya kare kanka, dole ka yi sujuda, ka duka ma wada don ka tashi da rayuwarka, ko?
Kwarai.
To haka shi ke faruwa a cikin wannan, ba sulhu ba ne, ka gane? Miƙa wuya ne.
Ok, miƙa wuya za a ce.
A'a, ba sulhu ba ne, miƙa wuya ne. Gwamnati ta kasa kare su. Ta ce gaje ka kare kanka, bata baka abin za ka kare kanka da shi ba. Dole ka miƙa wuya a yanda ake so da kai. Abin tausayi, ka gane? To irin wannan a ce, ka san Allah, ni na ƙara faɗi, in dai aka tsaya aka ce za a yi wannan abin da gaske, wallahi wata 3 ya isa a ƙarasa wannan abu.
A Zamfara misali.
A cikin Zamfara nake nufi. In aka tsaya aka yi abin da za a yi da gaske, me zai hana shi gwamna ba zai tashi ba ya zo Bukuyum ya tsaya ya ce a shiga Gando?
Shi yana
Ya yi sati ɗaya ya ce yana nan, gani na zo. Kana ganin soja za su yadda gwamna ya je ya tsaya cikin Nasarawa Burkulle ya ce Gando zai shiga, su ce su bar shi?
Tun daga Zulum yana
Wallahi GOC sai ya taso ya bi shi. Ka gani in ba a watsa Gando ba cikin sati ɗaya, dajin wannan barayin nan.
Da Zulum. Ana taron shi yana cewa sai ya shiga.
A'a, in ya ce musu na ba ku sati ɗaya zan shiga, suka gani ga abin da kuke buƙata, ga shi nan, ga APC na zo, zan shiga Gando.
Kuma ga logistics.
Komi. Sai ya je ya tsaya ya yi kwana ɗaya na jiran su, ya ba su kwana 3 su je su yi clearing nan, sai ya shiga. Jihar shi ce.
Kuma it's possible.
Ha, to ya je ya yi mana.
Tun daga Maiduguri ana yi.
Ha, ka gani in ba a ƙarasa wannan ba, duk inda ya yi Gando ya biyo Fasa ya dawo ya zo har Gwashi ya fito ya dawo, sannan wani lokaci mai bi hanyar Tsafe ya je ya gama, ya zo ya je Shinkafi Ya bi ya je suna sojojin, ai zuwan shi ma wurin morale ne zai yi.
Zurmi. Moral ne, ƙwarai ku.
Ina amfanin zaman ka a Gusau ana ga damar da kake da shi? Ka je ka tsaya garin, ka je Shinkafi ka zauna.
Ka ba su sati ɗaya, ka ce za ka shiga duk inda barayin nan suke. Za ka ga yadda za a yi clearing da Air Force da waye, kowa zai zo je ya yi bombing, ya yi me, ya yi me, me. Kaga shine za a san cewa da gaske yake son ya faɗa da wannan. Shawara nake bashi, in ya sake ɗauka kuma ya yi dan kan shi.
Da kanku gaba ɗaya, tunda in jama'a ka suka zauna.
Alhamdulillah, in yayi din, ka gane? Alhamdulillah, mu haka muke
So yanzu kamin mu rufe hirar nan, yanzu what has changed a constituency ka in terms of tsaro? Last mun yi magana kuma ka faɗa mana the little you have done a level naka na matsayin ɗan majalisa in collaboration with the police. Kuma akalla yanzu, tunda mu muna da 'yan uwa masu bi hanyar dai, mun san da cewa yanzu hanyar is accessible to some extent. Yanzu what has been the situation report Gumi Bukkuyum so far?
Eh, alhamdulillah dai abubuwa sun ɗan improving ɗan. Har yanzu in ka haɗu da rashin sa'a kana ana ɗauka ɗaya haka.
Yanzu akwai mazaɓun kawai da ba su dawo ba so far? Da mun yi magana ka ce wasu mazaɓun dot.
Gaskiya Kaga yanzu akwai Yashi, ko jiya an kashe mutane a Yashi.
Cikin ƙasar Yashi?
Eh, ward ɗin Yashi ba. Adabka har yanzu zaman ɗarɗar suke yi. Sun yi noma sun kasa cire kayansu. Keram sun kasa cire kayansu. Kullum kullum faɗa suke. Wannan Keram da ne magana, har yanzu suna nan suna faɗa da su, saboda hanyar su ce an bar su da su suna ta faɗa. Ka gane, ba taimako. To har yanzu ba zan ce dan in mutum ɗaya ko ƙauye ɗaya baya cikin zaman lafiya, to ba zan buga ƙirji in ce an samu sauƙi ba, dan mutane na bin titi su wuce. Shi wannan da ke ƙauye fa ba ɗan ƙasa ba ne?
Ƙasa Yana da.
Bai da haƙƙi ne? To kaga kenan in har mutum ɗaya bai samu tsaro ba, to ni zan ce babu tsaro a yankina. Amma ran da aka ce yaro zai iya hawan keke daga Keram ya sheƙa ya je Adabka, ya juyo ya dawo, ba wani abu, lafiya lau, to zan ce maka eh, alhamdulillah, yanzu kan mun samu tsaro. Amma dan an gyara titi, ana tsaron titi, mutane na sintiri abin su yau da, amma wani lokaci a ce daga rana zuwa kaza a yi, daga ƙarfe kaza zuwa kaza ana bi, daga kaza zuwa kaza ba a bi, duk ba shine tsaro ba.
Ad hoc abu ne kawai.
Ka san fentin fuska da mata ke in an yi alwala ba dole ya wanke ba?
Wankewa ya kai.
To shine wannan kwalliya ne, kwalliyar fuska ne. To amma tsaro shine yau ni dan majalisa ina so in je in ga constituency dina, in tashi daga ni sai direba mu shiga Keram in ga al'ummata, in fito koko in zagaya in je Yashi, in ce kai, Yashi zan yi sallar Idi, in tafi ba tare da na tura sojoji ba.
Kila kai ta
To lokacin ne zan ce akwai tsaro. Amma yanzu wallahi ba abin da ya sauƙi, saboda mutum ɗaya bai samu tsaron nan ba. So ba zai yi a ce wai an samu sauƙi ba, babu sauƙi. Sai lokacin da aka ce kowa yana cikin tsaro, zai ka je ka yi nomanka, ka lokaci ka girbe, ka kawo ka aje a gida, ka sayar da kake so, ka tada kanka, ka zama mutum na kanka. To lokacin ne muka san cewa akwai tsaro. Amma a yanzu babu abin da ya canza.
Ana nan inda ake.
Ana nan inda ake.
Honorable, muna godiya ga doguwar tattaunawa da kuma wa'yanga sabbin shawarwarin wanda yana da yaƙini, musamman emphasis na the modus operandi na operation ɗin da ya kamata a yi, tun da wanga component ɗin yanzu gwamna ya addressing ɗin shi. Da fatan wagga interview za ta ƙara zama sanadi na ɗaukan matakai na kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. A madadin shi bakon namu da dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ne Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.